أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana yammacin wannan rana ta Laraba, ranar da ake gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Allah ƙara mana fahimta da kuma aiki. Yau rana ce ta 27, ina jin, Rabiul Akhir na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda ya daidai da 30 ga watan 10 na shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Satin da ya wuce an yi karatu har zuwa aya ta 95 ta cikin Suratul Baqara, inda har yanzu dai Allah maɗaukin sarki ta gaya mana irin ɗabi'u da ta'addanci na Yahudawa, wanda kuma yadda Alƙur'ani ya sifata su tun wancan lokacin har kawowa yau haka suke, babu wani canji, haka nan suke, wanda ke tabbatar maka da cewa abin da Alƙur'ani ya zo da shi gaskiya ne, kuma wahayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi tabbas haka yake. Za mu tashi ayata 96, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Na'am. Wannan aya ta 96, kafinta Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana wanda daga cikin miyagun halin waɗannan halittu, wanda daga ciki suka nuna cewa gaba ɗaya a duniya babu wanda zai shiga aljanna sai su. Lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Allah ce tilka amaniyuhum. Wani wurin suka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'dudat. Ai ko ma da za a ƙona su a masu wani horo, to ba zai wuce 'yan kwanaki kaɗan ba, kwanakin da iyayen suka bauta ma ɗansa, iyakarta kenan, sauran kuma kawai duk aljanna suke ci. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake masu a kashe da ko kuma gori, yana cewa to in dai har sun yadda suna da tabbas cewa gidan lahira alkiyama tasu ce su kadai suke da aljanna, to shikenan duk wanda yake da tabbacin cewa zai shiga aljanna, ai sai gorin ya mutu, ko ba haka ba? Yanzu yadda ake cikin wannan balahiran na kuɗin mai, kullum ba tsayawa ke ba, kullum sai ka ji an ce an ƙara, kullum sai transport ya ƙaru, kullum sai kuɗin abinci ya ƙaru, kullum sai ga rashin zaman lafiya, ga tashin hankali. Yanzu da mutum zai samu tabbacin cewa aljanna zai tafi, to me yake jira da wannan duniya? To shikenan, tunda su suna da tabbas cewa su ƴan aljanna ne kuma lahiran tasu ce su kadai, Allah ce su yi fatan su mutu yanzu mana, su yi fatan su roki Allah ya kawo musu mutuwa mana, tunda su zababbu ne, saboda su san ƙarya suke yi. Allah maɗaukin sarki ce har abada ko ba za su taɓa gurin cewa su mutu ba, saboda abubuwan da suka riga suka aikata na ta'adi da ɓarna da wuce wuri da fitintinu iri-iri, kamar dai yadda suke yi a yanzu. Kashe bil'adama kowane iri kawai, in ba su ko ba su In dai ba su ba ne ba. Domin Falasɗinawa nan ma da suke ta kisa ba ji ba gani, ai ba duka ne musulmai ba, akwai kiristoci. Amma kuma daga cikin jahilcin kiristocin duniya, musamman dai na Najeriya, suna ganin cewa musulmi ake kashewa, saboda haka a je a ci gaba. Akwai kiristoci masu yawan gaske, amma saboda hasada da gaba ana ganin cewa musulmai ne, har ba su san cewa akwai mutanensu da ake kashewa ba. To a ci gaba da wannan ayan, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala tajidannahum ahrasan nasi ala hayatin. Allah ce tabbas wallahi zaka samu ba Yahude ko kuma Yahudawa su ne mafi tsananin kwaɗayin rayuwa fiye da kowane ɗan adam a duniya. Sun fi kowa son su rayu ba tare da sun mutu ba. To wanda kawai ke da tabbacin samun aljanna, mai zai hana ya ce ya nan ya fatan ya mutu? Wala tajannahum ahrasan nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku. Zaka samu bai duk inda yake ya fi kowa gurin ya samu tsawon rayuwa ta yadda yake ma ba zai mutu ba. Saboda wannan tsananin gurin nasu na su rayu tsawon rayuwa, wa min allazina ashraku, kai sun ma fi tsananin gurin su rayu fiye da allazina ashraku, waɗanda yake kafirai, waɗanda su ba su da ma wani littafi da aka saukar musu wanda zai shirye da su ya nuna musu cewa eh, mutuwan nan dole ce, in an mutu ga hisabi ga wane ne. To ba Yahude ya fi su tsananin sanya rayu ya samu tsananin rayuwa, saboda ya san abin da ya shuka kuma ya san abin da zai iske a gobe kiyama. Yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanati, ɗaya daga cikin su ba Yahude zai yi gurin, yana gurin cewa da ma ya rayu a duniyan nan tsawon shekara 1000, shekara 1000 ya rayu a matsayin yana rayu a duniya, saboda ya san abin da zai iske a lahira. To kaga sabanin musulmi, musulmi shi zai iya ba da ran shekara addininsa. Musulmi rayuwa ta duniya ya san cewa rayuwa ce ta musiba, ta bala'i, tangal-tangal iri-iri, matsala iri-iri, ƙalubale iri-iri, kamar da yadda muke ta fuskanta a yanzu, zulumi iri-iri ga wanda ma yake da shi, balle kuma wanda yake baya da shi. Saboda haka in har mutum yana da tabbacin samun rahama, to me zai hana kawo ya abin nan ya yi fatan ya mutu? To amma ba Yahude kam wannan har abada. Allah maɗaukin sarki ce yana gurin ɗaya daga cikin su, ma'ana cikin Yahudawa, ya waddu yana gurin cewa law yu'ammaru, ko za a tsawaita rayuwarsa alfa sanatin, tsawon shekara 1000, shi yana son wannan. Amma duk da haka a bisa kaddarawa, da ma Allah maɗaukin sarki zai kaddara din cewa a ba su tsawon shekara 1000 ɗin, ya je ka to an baka ka je ka rayu din shekara 1000. Allah cewa ma huwa bi muzahzihi min al'azab, wannan tsawon rayuwar da yayi sai ya zo dai ya gama shekara ɗaya biyu ɗin har zuwa 1000, sannan kuma zai mutu, kuma wannan tsawon rayuwar ba zai hana shi kwankwaɗe azaba ba, zai nesanta shi daga azabar Allah Tabaraka wa ta'ala ba, ko da a ce a bisa kaddarawa an rayar da shi tsawon wannan lokacin. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah madaukin sarki mai gani ne akan abin da suke aikatawa, duk wani ta'adi da suke aikatawa, duk wata barna da suke yi, duk wani shishigi da suke, duk wani kisa da suke, duk wata asha da alfasha da suke assasawa a duniya domin su shagaltar da mutane daga barin Allah madaukin sarki da dokokinsa, a shantake a ta harkar rayuwa. Allah madaukin sarki yana kallon abin da suke, kuma Allah zai musu sakamako da irin ayyukan da suka aikata munana. Allah tsare mu.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
To ga wata tabargazar nasu kuma har yanzu, wata barnan nasu da ƙin gaskiya. Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah. Ka gaya masu su Yahudawa cewa duk wanda ya kasance maƙiyin mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam, To ka sanar da su cewa shi Jibril ɗin nan dai, fa innahu nazzalahu ala qalbika, shi ne dai mala'ikan da Allah ya zaɓa ya saukar da alƙur'anin zuwa gare ka, zuwa gare wahayin alƙur'anin zuwa gare ka, wanda yake bi iznillah. Kuma Jibril ya yi wannan ne da izinin Allah maɗaukin sarki. Allah shi ya sanya shi ya yi wannan aikin. Saboda haka duk wanda ke kyamar Jibril, yake baya ƙaunar Jibril alaihi salatu wassalam, to wa yake kin ƙauna? Baya ƙaunar Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda Allah shi ya aike shi, shi ya kawo, shi yasa shi ya kawo wahayi ga annabawa, ba ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kadai ba. Kuma ƙari akan haka, shi wahayin da Jibril ya zo da shi, musaddiqan lima baina yadayhi, yana gaskata, ma'ana wahayin na alqur'ani yana gaskata wahayin da ya gabace shi na littattafai waɗanda suka zo kafin alqur'ani, musamman shi a taura ɗin, littafin da su kansu suka yi imani da shi, su kansu abin nan Yahudawa. Amma duk da haka ne sai suka ce mala'ika Jibril mene shi maƙiyinsu ne, baya ƙaunar. Saboda haka nan tunda bai ƙaunar su, ba ruwansu da abin da ya kawo. Ba shi ya zo da wahayin alkur'ani ba? To tunda shi ya zo da wahayin alkur'ani, ba ruwansu da ƙur'ani, saboda mala'ika Jibril maƙiyinsu ne, shi ya kawo ƙur'ani. Kaga wata matsala ko kuma wata tuƙa da warwarewa. Wahayi dai, tunda Allah maɗaukin sarki ke wahayi, mala'ika ɗaya ne Allah ke sanyawa ya wahayi, ya kawo wahayi. Wane ne wannan mala'ika? Jibril alaihi salatu wasalam. Shi ya kawo wahayin Injil, shi ya kawo wahayin attauran tasu, kuma suna riya cewa sun yi imani da attauran. To wannan da mala'ikan da ya kawo attaura suka ce sun yarda da ita, shine kuma nazalahu ala qalbika bi iznillah, shine ya saukar da alkur'anin zuwa gare ka da izinin Allah madaukin sarki. Ba mala'ika Jibril ya sa kanshi wannan aikin ba. Saboda haka idan mutum ya kyamaci ko yayi adawa da mala'ika Jibril alaihi salatu wasalam, da wa yake yin adawa? Yana adawa da Allah madaukin sarki. Saboda haka suka ce mala'ika Jibril maƙiyinsu ne, don haka ba za su yi imani da Allah ba. Kuma musaddiqan lima baina yadayhi, alqur'anin da Allah madaukin sarki ya saukar ta hannun mala'ika Jibril zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaskata abin da ke gaba gare shi, abin da ya zo gare shi kafin sa na wahayi. Wa hudan, kuma yana matsayin shari'a, wa bushra, da kuma bushara, lil mu'minina, ga mutane mu'minai. Wato bayahude duk yanda kai da shi, ko me ya ga gaskiya, wallahi tallahi ba zai karɓe ta ba, kuma ba zai imani da ita ba, kuma ba zai yarda da ita ba. Shi ya sanya ko yanzu idan za a zauna a yi sulhun duniya da su sau 100, sau ko miliyan ne, wallahi sai su ruguza wannan sulhun, ba za su yarda da shi ba. A zauna dai a yi, a shirya, a rubuta, a kowa ya ce ya yarda an yarjejeniya, to sai sun karya wannan sulhu. Duk ku bibi sulhu da ake ta yi, ake rubutawa, ake an yadda, suke fara fatali da shi. Malamai suka ce dalilin saukar da wannan aya, hadisi ya zo a cikin Jami'ar Tirmidhi, ina jin na 3117, ya zo a cikin Sunan Nasa'i cewa Yahudawa ne suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin daga Ibn Abbas, Allah madaukin sarki ya daɗe shi. Suka ce, ya Abul Qasim, nas'aluka an ashiya, fa in ajabtana fiha taba'naka wa saddaqnaka amanna bik. Suka ce, ya Abul Qasim, muna so mu tambaye ka wasu abubuwa, in har ka ba mu amsan su, sun san cewa waɗannan abubuwan babu wanda zai iya amsa wannan abun sai dai wanda Allah madaukin sarki ya aiko shi. Saboda haka suna mai tambaya ɗaya, suka ji amsan za su san cewa ba gaskiya ba ne, ba Allah ya aiko shi ba, saboda bai san amsan ba. Suka ce idan ka ba mu amsa akan tambayoyin nan, ittaba'naka wa saddaqnaka wa amanna bik, za mu bi ka, za mu gaskata ka, kuma za mu yi imani da kai. Kaga alƙawarin da suka kenan, alƙawura guda uku. Qala fa akhadha alaihim ma akhadha isra'ilu ala banihi id qalu Allahu ala ma naqulu wakil. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riƙe alƙawari tsakanin shi da su na cewa in har suka tambaye shi ya ba da amsa, tabbas za su imani. Suka ce eh, za su imani. Sai suka fara tambaya manya-manya tambayoyi guda biyar. Qalu akhbirna an alamatin nabi. Suka ce ka ba mu labarin menene alaman annabi.
Wanda duk ya zo ya ce annabi ne shi, menene alamun shi ke tabbatar da cewa shi annabi ne? Qala tanamu aynahu wala yanamu qalbuhu. Alaman annabi shine cewa annabi mutum ne wanda yake ko ya kwanta bacci to idanuwansa suna bacci, amma zuciyar shi tana farke, tana farke. Kaga sabanin mu ko? Duk wanda ya bacci kawai yayi gaba ɗaya ne fa. Wani ma za a iya ɗauka shi daga wani ɗaki a kai shi wani ɗakin ma bai sani ba. Amma annabi ya san abin da ke ko bacci yake yi. Tanamu ainahu wala tanamu qalbuhu, shine alama annabi. Me suka ce? Qalu, kaga sun yadda ba su, kun ga ba su ce gaskiya ba ne, ba su ce ƙarya ne ba ko? To da ƙarya ne fa za su ce ƙarya ne ba gaskiya ba ne ba. Suka yi shiru, sun yadda kenan. Shiru ma magana ce ko? Qalu akhbirna kaifa tu'nithu almar'atu wa kaifa yudhkiru ar-rajulu. Ce to ka ba mu labari ta yaya ake samu mace ta ɗau juna biyu ta zo ta haifi mace, wani lokaci kuma ta yi juna biyu ta haifi namiji. Yaya ake samun wannan? Allah ya sauka. Qala yaltaqi al-ma'ani fa idza ala ma'ul mar'ati ma'ar rajuli anafat, wa idza ala ma'ur rajuli ma'al mar'ati azkarat. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ke sanyawa ga cewa mace ta samu juna biyu, wannan karan ta haifi namiji, wannan karan ta haifi mace, shine a lokacin da ruwa guda biyu na namiji da na mace suka haɗu, to wanda ya rinjaya idan na mace ya rinjaye na namijin ana to za a haifi mace. Idan kuwa na namijin ya rinjaye na macen, to namiji za a haifa. Ya ba da amsa ko ya ba da amsa ba? Qalu sadakta, kace kai gaskiya. To sai tambaya ta nawa? Tambaya ta uku. Qalu fa akhbirna 'anir ra'di wama huwa. Ce ka ba mu labari akan ra'd, a tsawa, ko kuma kan wani mala'ika, wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati, a cikin suratul ra'd. Suka yi tambaya wane ne wannan? Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce malakun minal mala'ikati muwakkalun bis sahabi ma'ahu makhariqu min narin yasuquha yasuqu biha as-sahabi yasuqu biha as-sahab haythu sha Allah. Yace ar-ra'd ɗin nan wani mala'ika ne daga cikin mala'iku wanda Allah madaukin sarki ya sanya shine ke da assignment in charge na girgije. Duk girgijen da ke zuwa ya ruwa, wannan mala'ikan shine ke controlling din shi. Sa'annan shi mala'ikan nan yana da makharik, yana da wani takobi, takobi zaka ce wani dogon takobi na wuta, wanda yake da wannan takobin yake gargada abin nan girgije, ya kora shi daidai inda Allah madaukin sarki yake so girgijen ya ruwa, kuma ya ruwa a wurin. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba su wannan bayani. Qalu, nan ma kaji sun yi shiru, ba su ce ƙarya ba ne ba, kenan gaskiya ne ko? Fa ma hadha sautu alladhi yusma, ce wani irin sauti ne irin wannan sauti da ake ji ragagagaga ɗin nan? Yace zajruhu bis sahabi idza jazara idza zajarahu hatta yantahi ila haythu umira. Ce to wannan rugunniyan da kake ji, to mala'ikan ne yake yin tsawa ma abin nan girgijan, har ya zama cewa ya kora ya tafi har inda ya tsaya inda Allah madaukin sarki ya umarce shi, sa'an nan ya tsaya. Ne suka ce qalu sadaqata, sun yarda sun abin nan. Kun ga tambaya ta nawa? Ta uku. Saura tambaya biyu su musulunta. Sai suka ci gaba. Qalu akhbirna ma harrama Isra'ilu ala nafsihi. Ka ba mu labari menene Isra'il ya haramta ma kansa. Isra'il shine mala'ika, no ba mala'ika ba, annabi Yaqub, da Allah ke cewa kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunzala at-taura. Ce to menene a wannan abincin da Isra'il, ma'ana Yaqub, ya haramta ma kanshi Ya ce ba zai ci wannan abu ba. Ƙala kana yaskunu albadwa fashtaka irqan nisa falam yajid shay'an yulawimuhu illa luhum al-ibli wa albanaha falidhalika haramaha. Qal to ya ce shi abin da mal'aban nan Annabi Yaqub ya haramta ma kansa shine cewa ya haramta ma kansa, ya kasance dai yana zaune a jeji, abin nan a karkara, to sai ya samu wata cuta wadda ke kama Kwankwaso da ƙafafuwa, kuma aka yi ta neman magani bai samu maganin da ya samu ya warke da ita ba sai ta hanyar cin naman raƙumi da kuma shan nonansu. To a dalilin haka sai ya haramta ma kansa cin naman raƙumi da kuma mai nonon raƙumi. Ƙalu sadakata, ta ce kayi gaskiya, haka abin yake. To kun ga tambaya ɗaya ta rage masu su musulunta ko? To miyagun ba za su musulunta ba. Ku ce akhbirna man alladhi ya'tika min almala'ikati fa innahu laysa min nabiyyin illa ya'tiyahu malakun min almala'ika min indi rabbih bir risalati wal wahyi faman sahibuka. Suka ce to ka ba mu labari, tunda ka ce kai annabi ne, to wani mala'ika ne yake zo maka? Domin babu wani annabi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya taba aikowa face akwai wani mala'ika da ake aiko shi, Allah ke aiko shi yana kawo mai sako. To kai wane ne naka mala'ikan da ke kawo maka sako? Faman sahibuka? Fa innahu innama baqiyat hadhihi hatta nutabi'u. Suka ce wannan tambaya ita ɗaya ta rage mana kwal, kana ba mu amsa za mu bi ka. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce huwa Jibril, sai mala'ika Jibril ne, shine ke kawo min wahayi, shine Allah ke aikowa. Qalu dhalika alladhi yunzilu bil harbi wal qatl dhaka aduwuna min al mala'ikati. A babbar magana, ai ba zai yiwu ba, wannan da ke sauko, wanda ke kawo azaba da kisa da wane ne da wane ne, a mu wannan mu ne. Amma law qulta Mika'il alladhi yanzilu bil qadar war rahmati taba'nak, da ka ce Mika'il ne ke kama wahayi, wanda shi ke zuwa da ruwa da rahama da wane ne, to da mun bi ka. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukin sarki ya saukar da wannan ayar, man kana aduwwan li Jibrila, zuwa ƙarshen ayan. Kun ga mutanen banzan ko? To kuma a bisa kaddarawa da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, hasha lillah, ba zai faɗa ba, da ya ce Mika'il ne za su to ƙarya kake yi, dama mun gane kai ba annabin ƙwarai ba ne ba. Ku duba dai wannan. To mutanen nan ko ta yaya, ko yaya aka biyo musu, ko ta yaya aka biyo musu, wallahi sai sun yi taurin kai, sai sun wuce wuri, sai sun yi ta'addanci, sai sun yi mai maganin su kawai wuta. Allah maɗaukin sarki ya kawo lokacin da za a zuba masu wuta har su gane kuskurensu, ko dai su miƙa wuya ko kuma duka a narke su a bayan ƙasa. Wallahi shine kadai maganin su. Amma in ban da wannan, to duniyar nan sun riga sun gallabe ta, sun gallabe ta. Su ma kansu Turawan, hatta American, su ne ke control ɗinsu. Har a Germany inda Hitler ya fatattake su, ya kashe, ya kashe, ya kashe, ko a lokacin gabaki ɗaya adadinsu an ce bai fi kashi 2% ba. Amma mutanen nan gabaki ɗaya duk wasu kotuna, duk wasu manya-manyan alƙalai sun riga sun kama su. Duk wani abu da za ka ce economy ne, tattalin arziki, sun riga sun riƙe gabaki ɗaya. Sa'an nan duk wata assasa ɓarna da alfasha da wane ne, raye-raye da kaɗe-kaɗe da haddasa zinace-zinace da luwaɗi da maɗigo da wane ne, sun riga sun riƙe ta ƙasar. Su ba musulmi ne ba a Germany ɗin. So ga cewa kai, waɗannan miyagun sun riga sun ishe su, suka fara fatattakansu. Hitler ya kashe miliyan nawa na Yahudawa? Eh? Miliyan 6 ya kashe Yahudawa, sun kai miliyan 6. To kaga suke ake cewa Duk wanda da za a ce ku san irin makirci da wahala da matsalan Yahuda da ta'addancin su, to sai kama Hitler addu'a. Kamar yanzu, ai ko yanzu ba za mu ce dai Allah ya sa Hitler aljanna tunda dai bai mutu a musulmi ba ko? Amma dai za mu ce ya kyauta abin da ya yi. To Allah kawo wani Hitler wanda ya fi wancan Hitler. Matsalar mutanen nan ta wuce duk yadda kake zato. Kuma a kan a yanzu ɗin ma su ne suke riƙe da komai na duniya. Tattalin arzikin nan su suke riƙe da shi. Wannan naira ɗin nan da aka karairaya aka lalata muke ta cikin wahala. Ka ɗabi nairori da yawa ka ba da sannan a baka dala ƙwaya ɗaya. Dala nawa? Naira nawa ake ba da? Naira 1,000 da kusan 800 ne ko bakwai yanzu. Sai ka ba da naira 1,800 sa'an nan za a baka dala ɗaya. Dala ɗaya. Saboda haka idan suka zo, idan baƙo ya zo misali daga can, sai ga komai a Najeriya a banza yake. Komai a Najeriya a banza yake. Saboda dala guda ɗaya za ka amfani da ita ka sai abubuwa masu yawa. Dala 100 ka sai abubuwa masu yawa. Amma ka fitar da naira 100 ka ga me za ka saya. Ko yaron ka ɗan nursery and primary school ka bashi kuɗin break naira 100, yana ma an sata, sai ce, "To baba, me zan saya?" Eh? Eh? A ɗari, a ɗari, wadibo. To waɗannan mutanen sun riga sun gallabe mu, Allah maɗaukin sarki ya mana maganinsu. To kun ji, shine Allah maɗaukin sarki ya ce, "Man kana aduwan li Jibrila." Asalin maganan shine wannan tambayoyin da suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana gab tambayar ƙarshe su ce sun yi imani, suka ce, "A ina, ai wannan maƙiyin mu ne, da ma da Mika'il ne to da mun yi imani." To tunda sun ce ko maƙiyin su ne, to Allah tabaraka wa ta'ala ce, "Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbik." Ka gaya musu, duk wanda ya kasance maƙiyin Jibril alaihi salatu wassalam, to sani, ko su so shi ko su ƙi shi, to Allah dai shi ya naɗa ya kawo wahayin, kuma babu canji, ba yanda suka iya. Wa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah, kuma ba gaban kansa yayi ba shi mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, yayi ne da izinin Allah madaukin sarki. Allah madaukin sarki ne ya aike shi, ya saukar da wahayin nan zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musaddiqan lima baina yadayhi, yana mai gaskata abin da ya gabace shi na wahayi wanda aka yi ma Musa da Isa alaihi salatu wassalam, wa hudan, kuma yana matsayin shiriya, wa bushra, da kuma bushara. Ma'ana abin da ake cewa bushara shine bayar da labari wanda zai faranta mutum zuciya. Wa bushra lil mu'minin, da kuma wato bushara ga mutane mu'minai. Na'am. Na'am, man kana aduwan.
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين.
Na'am. Allah madaukin sarki ya ci gaba da cewa, man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya kasance maƙiyin Allah madaukin sarki, wa mala'ikati, ya zama maƙiyin mala'ikun Allah madaukin sarki, wa rusulihi, ya zama kuma maƙiyi ga annabawan da Allah madaukin sarki ya aiko, wa Jibrila, ya zama maƙiyin mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, wa Mikala, da kuma maƙiyin mala'ika Mika'il, to fa inna Allah aduwwul lil kafirin. To haƙiƙa magana shine cewa to shi wannan mutumin to maƙiyin Allah ne kai tsaye. In kuwa ya zama maƙiyin Allah, to ku sani cewa fa inna Allah aduwwun lil kafirin, Allah shi ma maƙiyin kafirai ne. Domin duk wanda ya ƙi imani da waɗannan, to tabbas kafircinsa ya abun nan ya tabbata. Wa haula lamma adu Jibrila wama nazala bihi min alhaqi min indillahi adullaha, adawullaha, cewa adawan da suka yi da Jibril alaihi salatu wasalam saboda abin da ya saukar ko kuma ya kawo na wahayi na gaskiya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Kai tsaye sun yi adawa da Allah madaukin sarki. Wa adau mala'ikatahu, kuma sun yi adawa da mala'ikunsa da manzanninsa. Fastahaqu ada Allah, saboda haka nan sun cancanci Allah madaukin sarki ya kiyayya da su, ya yi gaba da su. Wa man kana Allahu aduwahu, to dukkan wanda Allah madaukin sarki ya zama maki a gare shi, mahaqahu wa akhzahu wa adallahu. Duk wanda Allah madaukin sarki baya ƙaunar shi, to Allah madaukin sarki ko yana shafe shi a bayan ƙasa. Allah zai tabar da shi, kuma Allah madaukin sarki zai wulaƙanta shi. Wallahu aduwwun likulli kafirin. To saboda haka Allah madaukin sarki maƙiyi ne, baya son kowane irin kafiri. Ya yushattitu amrahu wa yuqsimu dhahrahu. Allah madaukin sarki zai ɗaiɗai da al'amarinsa, sa'an nan ya kare da yashi yayi maganinsa. Allah ya mana maganinsu. Abinda muka yi daidai, Allah ba mu ladansa. Inda muka kuskure, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana gafara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye mana dukkan damuwa. Addu'o'in mu Allah madaukin sarki ya karɓa mana. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya yalwata arzikin mu. Abinda muke ciki na damuwa da zulumi da tashin farashin kayayyaki da tsadar abinci da wahalhalu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana magani. Allah ya sanya mu gama lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.